Hajiya, a shirinmu da ya gabata muna magana akan fuska biyu, wanda a ƙarshen shirin na jikin ce akwai mutum biyu da kika so ki magana akai abin da ya shafi fuska biyu, to amma saboda yanayin lokacin aka samu lokaci za a ɗora.
Haka.
To jama'a za su ce a waɗannan sauran mutane biyu su wane ne?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai za mu yi godiya ga masu kallon mu da kuma wanda suke bibiyar mu a shafin nan na Ma'auni Podcast. Gaskiya alhamdulillah. Muna samun saƙonni da yawa wanda ba su fahimce mu ba, to baya da za mu. Annabawa ma da suke zo da saƙonni, to ba a fahimce su ba a lokacin. To mu dai muna iya namu, Allah ya ba mu iko kuma mu yi yadda ya dace. Sannan aka ga wani kuskure, musamman abin da nake faɗi, ni ba malama bace, ba aya da hadisi nake fasaha ba, so in aka ga kuskure, feel free a yi communicating da ni, zan gyara insha Allah. To mun yi magana fuska biyu, mun yi magana akan namiji mai gadara, yana takama da arzikin da yake da shi, da yake wulaƙanta iyalinsa, yake canza mata kamar yadda yake canza hula. Wani mun yi magana na biyu, makaryaci da bayi da komai, wanda shi a waje ya nuna mutane shi wani ne, amma a cikin gida kuma yana takura ahalinsa.
Iyali, haka.
Muka yi magana akan mata, muka ɗauko maganar macen da take takura kishiyoyi, amma a gaban miji ta nuna ita lafiya lau, a bayan idonsu kuma ta yi da za ta yi har ta fitar da matan nan daga gida. To wannan kenan. Na huɗu, zan yi magana akan ahali, wato family.
To a cikin gida ma akan samu fuska biyu.
A cikin gida, eh, a cikin gida. A su wannan mutane ne da suke nuna mutane ba a kuskure. Yes, su ba a kuskure a danginsu, a cikin danginsu. Duk ɗa da ya zama rebellious, duk ɗa da ya zama ya yi kuskure, duk ɗa da ya yi abin da ba shi ba, to sai ka ga an punishing ɗinsa, an ɗauki mummunan mataki a kansa. Yanzu zan ba da misali kamar iri biyu zuwa iri uku. Yanzu Allah na tuba, Malam Rayyan, garin nan da muke arewa ne, ko ba haka ba?
Haka.
Muna da gidan marayu ko ba mu da su?
Akwai su.
Malam Rayyan, lokacin da muke zuwa gidan marayu, mukan zama mu yi tattauna bayanai da su wanda suke kula da gidan marayun nan. Suna gaya mana cewa da yawa daga cikin marayun nan da ake kawo su, ba wai marayu ne da aka rasa uwa ko uba ko as a result of mutuwa ba, a'a, ya ce da ta haifi ɗan, wato ba tare da aure ba, danginta sai su ɗauko wannan bebin sai su kawo gidan maraya. Case ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, ba 20 ba, ba 30 ba.
Wanda iyayensu suka mutu ba.
Ba wai wanda iyayensu suka mutu ba. So su da su jure wannan kunyan da tsangwaman da za a yi musu daga cikin al'umma cewa 'yarsu ta yi ciki ba tare da aure ba, sun gwammace a san yadda za a ɓore wannan 'yar, ko ta daina fitowa, ko a tura ta gidan dangi. Idan ta haihu, sai a ɗauki wannan ɗin sai a kai shi gidan marayu. Idan kuma ana ganin abin da na faɗa ba haka ba ne a.